Ƙasar Iran a yanzu yanzu ta tura ƙaƙƙarfan gargaɗi ga ƙasar Amurka, wanda ta bayyana cewa a wannan lokaci da ake ciki, matuƙar ƙasar Isra'ila ta sake gigin sake farmakar ƙasar Iran a karo na biyu bayan wancan yaƙin na tsawon kwanaki 12 da ya gudana aka cimma ƙudurin tsagaita wuta, to ƙasar Iran ta lashe aniyar takobin kai shiga yaƙi kai tsaye da ƙasar ta Amurka. Babban jami'i kuma tsohon kwamandan rundunar juyin juya halin ƙasar ta Iran, wato Mohsen Rezaei, ya tura ƙaƙƙarfan gargaɗi ga ƙasar Amurka akan matuƙar Isra'ila a wannan karo ta sake ƙara kai wani farmaki a karo na biyu akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to ba makawa ƙasar Iran ta yanke shawarar shiga yaƙi kai tsaye da ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka ta san da wannan cewa Jamhuriyar Musulunci ta shelanta yaƙi a kanta matuƙar ƙasar Isra'ila ta sake ƙaddamar da hari a karo na biyu da yawun ƙasar Amurka ko ba da yawun ƙasar ta Amurka ba. Rezaei ya bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta shirya shiga yaƙi kai tsaye da ƙasar Amurka matuƙar ƙasar Isra'ila ta sake farmakar ƙasar a wannan lokaci. Jagoran ya furta wannan jawabi ne a wani babban gidan talabijin na ƙasa a jiya Lahadi. Razai ya bayyana cewa Zion, ma'ana Yahudawan ƙasar Isra'ila, na yunƙurin sake gwada sa'arsa a karo na biyu na farmakar ƙasar Iran sakamakon wancan shirin nasu an ayyana shi a matsayin bai yi nasara ba. To a kowane lokaci suka yi yunƙurin haka, za su gamu da mummunan martani wanda ba su taɓa tsammaninsa ba. Ya bayyana cewa nan da kwanaki kaɗan wani babban abin al'ajabi zai faru a cikin ƙasar ta Isra'ila, wanda ya ce yanzu lokaci bai yi ba wanda za a fito a bayyana wani al'amari, amma a jira faruwarsa nan da kowane lokaci. Ya bayyana cewa waɗannan abubuwa da suke yunƙurin faruwa a cikin gidan ƙasar Isra'ila, abubuwan zai hana ƙasar sakat, wanda ba za ta iya ƙara yin tunanin ƙara kai wa ƙasar Iran hari ba, amma ya bayyana cewa zuwa yanzu lokaci bai yi a bayyana waɗannan abubuwa ba, a jira faruwarsu kawai. Waɗannan kalamai na Reze sun zamo tamkar wani martani ga umarnin da ƙasar Isra'ila ta fitar, wanda gidan jaridar Ynet ya wallafa, wanda ta ayyana cewa ƙasar Isra'ila ta himmatu tare da tsoro gurin ci gaba da shirye-shiryen tsaron matakan tsaro sakamakon takunkumin da aka sa wa ƙasar Iran. Hakan na iya bawa Tehran damar ƙaddamar da shirye-shiryen nukiliya cikin sauri matuƙar jagoran juyin juya halin Iran Ayatollah Khamenei ya ba da umarnin hakan. Kuma ƙasar Isra'ila ta tabbatar da cewa Iran na da cikakkun kayayyakin aikin ƙera makamin nukiliya, matuƙar ƙasar ta mai da hankali gurin ƙera makamin ka iya ƙera shi cikin shekara ɗaya. Rizai ya tabbatar da cewa a halin yanzu ƙasar Iran ta ɗauki kowane irin mataki na ganin cewa ta daƙile yiwuwar ƙara kai farmaki da ƙasar Isra'ila a karo na biyu, kuma ƙasar ta shelanta shiga yaƙi da Amurka kai tsaye matuƙar hakan ta sake maimaita kanta. An kafa takunkumin newan Iran sakamakon raunin da aka samu tattaunawa tsakanin ƙasar ta Iran da Tarayyar Turai, yayin da ƙasar Isra'ila a gefe ƙungiyar ta zarge ta da cewa za ta iya bata wasu ƙarin shawarwari ko kuma matakan da za ta ɗauka domin kai wa ƙasar ta Iran hari, wanda ƙasar Iran ta ayyana abin a matsayin ba abu ne mai yiwuwa a wannan karan ba, domin dukkan wani farmaki da za a kawo cikin ƙasar Iran, mahukuntan ƙasar Iran ba su taɓa lamunta ba. Raze ya ci gaba da cewa mun shiga tattaunawa, amma sai muka fahimci tattaunawa da muke da su ba za ta hana kai mana hari ba. A ka'idar Iran, idan muna shirin tattaunawa ta cikin sulhu, ba a yin amfani da ƙarfin soji, amma ƙasar Isra'ila da Amurka sun yi amfani da hakan. Saboda haka babu wata dama ko buƙatar sake tattaunawa da waɗannan ƙasashe guda biyu. Sannan duk wanda ya kai mana farmaki a cikin su, matuƙar ƙasar Isra'ila ta ƙara yin amfani da dakarun soji gurin sake farmakan Iran, to muna shelanta wa ƙasar Amurka yaƙi, kuma tabbatar da cewa a wannan karan martanin sai ya shafa hatta kadarorinta da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan gargaɗi ya biyo bayan saƙon da dakarun sojin IRGC na ƙasar Iran suka fitar cewa a halin yanzu sun shirya matuƙa domin kai hari ga kowane irin farmaki da aka kawo cikin ƙasar. A cikin ranar Lahadi da ta gabata, shugaban hafsoshin tsaron sojin ƙasar Iran, Abdurrahim Musabi, ya bayyana cewa dakarun rundunar sojin ƙasar Iran a shirye suke matuƙa domin mai da martani ga dukkan wani hari da aka kawo cikin ƙasarsu. Haɗin kai tsakanin dakarun sojin ƙasar Iran da dakarun Revolutionary Guard shine babban abu da ya kamata ya fitar da ƙasar Iran daga dukkan wani tunanin kawo farmaki wanda ƙasashen waje ko Tarayyar Turai ka iya yi, wanda Musabi ya tabbatar da cewa a halin yanzu dakarun sojin ƙasar Iran a shirye suke matuƙa domin ƙalubalantar kowane irin yunƙuri daga Isra'ila ko Amurka ko kuma Tarayyar Turai a jimlace.